Muna da 'yan takarkari nagartattu wanda mutane suka bari suka tafi suka kama abin da ba shi da amfani a gare su. Yanzu in ka dubi ƙananan hukumominmu gabaki ɗayansu, akasari na jihar Kano ko na Kano Central, za ka ga cewar an bar jaki ne ana ta dukan taiki, domin an bar masu amfani an kama marasa amfani. Al'ummar jihar Kano da Kano Central sai kuka suke yi. Domin me? Domin irin wannan tuƙin tsaye da wakilansu suke musu, walau na jihohi, walau na tarayya, walau wasu daga cikin sanatocin waɗannan jam'iyyar na masu kayan gwari.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Auwalu Yalo Mai Mai Tarauni, shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma na jihar Kano.
Na'am, to Auwalu Yalo, da me kake tafe Freedom Radio?
Abin da yake tafe da ni shine, wato muna ƙara gaya wa al'umma cewar ita wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf ta shekara guda kenan, amma babu abin da ta tsinana wa al'ummar jihar Kano. Kuma gashi yanzu kamar yadda kusan ita shi jagoran NNPP ɗin ya faɗa a lokacin da suke ƙaddamar da wani shiri mai kama da na Ganduje ko kuma na Ganduje wanda aka canja wa suna, wanda suke ce sun sa dokar ta ɓaci akan ilimi. A nan ne jagoran yake bayyana cewar wannan gwamnati a shekara guda kusan bata tsinana komai ba, kamar yadda muke faɗa mu da muke 'yan jam'iyyar hamayya.
Amma Yalo, kada a ce hamayya ce ta siyasa ya sa baka kalli irin tarin ayyukan da ita wannan gwamnati ta yi a shekara guda ba.
To, idan ka duba za ka ga cewar a shekara guda kamata ya a ce an buɗe titi can, an ƙaddamar da aikin ruwa can, an ƙaddamar da wasu asibitoci can, an tallafi al'umma can, an yi kaza can. Amma ƙarshe da aka zo yanzu a wannan gwamnatin, babu abin da aka tallafa ko aka magance wa al'ummar jihar Kano wannan matsalar. In ka ɗauki harkar ruwan sha, babu wahalar ruwan sha ake a jihar Kano. In ka ɗauki harkar lafiya, ana cikin matsala.
Ruwan sha suna ganin fa Kamar daga waccan gwamnati, tsohuwar gwamnati taku suka gaji wannan matsala ta ruwan sha.
To ai idan ka duba za ka ga cewar a lokacin tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ana samun ruwa da sauƙi, amma yanzu idan ka duba hatta a unguwoyin al'umma, irin unguwata, irin unguwarka, za ka ga cewar 'yan garuwa ma sun cika wa'annan unguwoyi. Saboda me? Abin da yake alamta maka cewar babu ruwa a jihar Kano, babu ruwa, babu ruwan famfo. Idan ka ɗauki harkar lafiya, idan ka ninka ka shiga asibitocinmu, za ka ga cewar wani asibitin ma in ka je, saboda cunkoso, za ka ga a tsaye mutum zai riƙe ruwa, ana ƙara wa mutum ruwa a asibitoci da dama.
Ina asibitin Hasiya Bayero da aka dawo da shi yanzu aka gyara?
To ai shi ma kana ji al'ummomi ko kuma mutanen waɗannan asibitocin suna cewa asibitin likita ƙwaya ɗaya ne, sannan kuma ana ƙoƙarin ma a rufe asibitin saboda ba a kyautatawa a likitocin. Ina tabbatar maka da cewar lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje an ɗebi likitoci waɗanda suke ma'aikatan lafiya a asibitoci kala daban-daban kuma suna agazawa. Da wannan gwamnatin ta zo shi ne ta yi ƙoƙari ta ce ta dakatar da su. Ƙarshe ta rasa yadda za ta yi, dole ta dawo da waɗannan ma'aikatan jiya da ungozomomi na jihar Kano da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ɗauka. Ina tabbatar maka da cewar mu gwamnatin mu ta APC ta ciri tuta. In ka dubi wakilansu na Kano Central da wakilansu na santarori jihar Kano, ɓangarori kudu da arewa da sauransu, za ka ga cewar mu sai dai mai wa Allah godiya, domin yanzu haka a Kano Central aikin da Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ke gabatarwa ya fi aikin da sanatan da aka ce an zaɓa ya fi shi ƙoƙari.
Amma a ce sanata guda a ce bai yi wasu abubuwan alkhairi ba, ana gani fa ya ba da tallafi can da nan, sannan kuma musamman a ƙarshen da ake ganin cewar baya ga tallafi na rayayyu ga wasu tukwane da lakafani su ma da matattu aka tuna da su.
in ka duba
Duk waɗannan ba ayyukan alkhairi ba ne?
To Yanzu idan na tambaye ka na ce maka yanzu aikin ba da likafani project ne, ai ba za ka ce min eh ba.
Sannan masana da masharhanta sun tabbatar da cewar aikin sayan tukunya a ajiye a makabarta guda ɗaya ba empowerment ba ne, ba kuma aikin sanata ba ne ya je wannan abun, domin kansila ma ya fi ƙoƙari ya wannan abun.
Amma ana ganin fa Yalo damuna muke ciki yanzu, wataƙil ya duba wannan abubuwa da ake gani na cewar kaburbura na iya rubutawa, shi yasa aka kawo wannan tallafi.
To da sai a tambaya a ce, to tunda damuna ake ciki, wane ƙuduri ya kai a 'yan jihar Kano akan harkar abin da ya shafi noma? Ai kamata ya a ce an jiyo aman sanatan da muke da shi a Abuja ana dukan tebur a yadda za a yi a inganta harkar noma a jihar Kano, a inganta harkokin ilimi a jihar Kano, a inganta harkokin lafiya a jihar Kano, a inganta harkokin zaizayar ƙasa ko a gyara a jihar Kano. Amma kaga babu wannan irin motion ɗin, ba makamantansa. Saboda haka muna kira ga al'umma ta jihar Kano akan kowa ya nutsu, idan lokaci ya lokacin zaɓe, a tsaya a riƙa duba mutanen da za a zaɓa waɗanda za su taimaki al'umma su kuma jiɓinci rayuwar mutane da ake tattare da su, ba waɗanda za su je su yi cikin su hamburin hayan ba.
Wasu suna ganin cewar ku magoya bayan Abdulkarim AA Zaura kamar kuna yi wa shi Sanata Rufa'i Hanga kafar ungulu a wannan mukami nashi saboda ya samu baƙin jini a wajen al'umma.
Ba Kafar ungulu muke masa ba, wato mu ka iya cewa taimaka masa muke yi domin ya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Domin idan mu ba mu faɗi abin da ya kamata ya wa al'umma ba, to na tabbatar maka da cewar na jikinsa ba za su faɗa masa ba, domin akasari su sun fi sha'awar a samu a basu, mu kuma mun fi sha'awar a samu a inganta rayuwar al'umma. Domin yanzu fa a halin da muke ciki a jihar Kano, ko ka ce a Kano Central, da asuba ta yi fa za ka riƙa jin karafkiya da bokitai da bahuna da abubuwan ɗiban ruwa, an fita ana ɗiban ruwa, ana idar da sallah za ka ji wannan yana layi na ne, wannan yana layi na ne. Ina tabbatar maka da cewar ya kamata su dubi al'umma a yaye musu wasu abubuwa, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki na ƙuncin rayuwa. Sannan idan ka ɗauki wakilan da muke da su, wani yanayi suka bayar wanda za su tallafi al'umma domin rage raɗaɗi irin wannan ƙuncin rayuwar da ake yi?
Wai ana ganin cewar su kansu waɗannan wakilai yanzu fa suka fara duka shekara guda, wataƙil a iya musu uzuri domin a ga kamun ludayin a nan gaba.
To ai a shekara guda ina tabbatar maka da cewar ai ya ci a ce an yi abubuwan da ya kamata a ce an yi wa al'umma, domin idan baka taimaki al'umma a shekara ɗaya ba, to a ta biyu za ka taimake su? Idan kuma wani akasin ya zo baka taimake su a ta biyun ba, shi kenan sun tashi fankan fayau kenan, kai baka tallafa musu ba. Shi ne isa muke kira ga su wakilan al'umma. Shi sa lokacin da ake zo kakar zaɓen nan, muna da 'yan takarkari nagartattu wanda mutane suka bari suka tafi suka kama abin da ba shi da amfani a gare su. Yanzu in ka dubi ƙananan hukumominmu gabaki ɗayansu akasari na jihar Kano ko na Kano Central, za ka ga cewar an bar jaki ne ana ta dukan taiki, domin an bar masu amfani an kama marasa amfani. Al'ummar jihar Kano da Kano Central sai kuka suke yi. Domin me? Domin irin wannan tuƙin tsaye da wakilansu suke musu, walau na jihohi, walau na tarayya, walau wasu daga cikin sanatocin waɗannan jam'iyyar na masu kayan gwari.
Amma wasu na ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu tun daga wakilai har zuwa gwamnatin jihar Kano. Wataƙila adawa ce ta rufe muku ido, ake zargin cewar ba kwa ganin ayyukan tarin alkhairi da wannan gwamnati ta kawo.
To ai shine na ce maka, a ina kwalliyar ta biya kuɗin sabulun?
Idan muka jihar Kano,
A rashin ruwan sha ko a rashin magani a asibiti?
Idan muka kalli jihar Kano, Ga wato biya wa ɗalibai kuɗin makaranta, musamman wanda ake gani a jami'o'i an biya musu kuɗin makaranta, sannan kuma an ɗebi wasu an kai su ƙasashen waje, kuma ana ganin 'ya'yan talakawa ne.
a rashin kyawawan hanyoyi? Ai ka ga irin abin da al'umma suke faɗa kenan, Hausawa suke cewa wai bonono rubin ƙofa da ɓarawo. Ai idan ka duba, ka gyara ka inganta ilimin daga firamare zuwa sakandare zuwa jami'ar shine yafi wahala, ko ku ɗaukar kuɗi ka fitar ka.
Ka kai mutum jami'a wanda ya riga ya samu aiki kawai zaka bashi. Ai su wa'annan da aka ɗiba aka kai ƙasashen waje, aiki ya kamata gwamnati ta ba su su ci gaba da aiki, sai a zo ƙasa kuma a raini wa'anda za a raina, a nuna musu yadda harkar rayuwa take, a tasar da su, a nuna musu yadda za su iya riƙe kansu.
Ga dokar ta ɓaci nan fa an sa.
To dokar ta ɓaci wannan dama aikin Ganduje ne wanda ya yi ilimi kyauta dole a jihar Kano, shine suka ɗauka suka juya shi suka mai da shi a dokar ta ɓaci. Wannan aikin Ganduje ne suka mai da shi wannan abin, ba wai aikinsu ba ne. Saƙonmu na ƙarshe shine muna kira ga al'umma da su fito su riƙa duba irin mutanen da za su zaɓa wakilai da kuma irin jagororin da za su zaɓa su jagorance su. Yanzu dai kaga ƙiri-ƙiri Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi kaɗai ya ciri tuta, domin yana cire kuɗaɗe daga cikin aljihunsa, yana tallafar al'umma ta kowanne ɓangare, harkar lafiya, harkar ilimin, harkar hanya da kuma harkar ba da abin da al'umma za ta ci a bakin salati.